Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan wa addinin musulunci ba ra'ayi a ciki. Babu ra'ayi a ciki kuma waye ne. Shanin addinin Allah a tsaya tambaya, a tabbatar abin da kake yi ya zo daga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, shi ya fi maka alheri. Ka yabu da ka yabu ana yi aka na yi, ka yi abu akan yuyuyu suna yi ko jahilai haka ake yi. To shi sa nassin Qur'ani ya ce wani yadda yake samani abin da zai samu lahira, ibadan da ya yi da sa ran da yake zai tadda abin ba haka yake ba. To wannan shi ya fi bala'i. Inda kake gan ga abubuwan da ka yi, kusancin da ka yi, ga abubuwan da aka yi, shi wannan kuma kana sa rai, amma ka ji lahira za ka ta abin ba haka yake ba. Wannan shi na abin da ake cikin yanzu. Duk wanda ya kalli tasarrufin da wasu 'yan wasu ke yi, da wani dan izala ya ce da kai maulidi ba kyau, shi kana gan kai maulidi na da kyau, to ka yi abin da yake da tsafta a ciki mana, ka dan rage. Amma bari yaran mata balagagai da 'yan ƙwaya da shanin manzan Allah, a ce wannan dan abin nan ne, dan waye manzan Allah, dan waye mahaukacin manzan Allah, dan kaza manzan Allah da su. A wani da abubuwan da ake na sarakuna da shi za a ce wai na gan wata wai an ce mahaukacin manzan Allah dan menene? Eh, ba mari ma aka cewa Allah ya isa, Allah ya isa mana ba mari manzan Allah. To irin waɗanda ana saman wasa ne wurin Allah, ba wasa ba ne. Ana saman soki ne wurin Allah, ba soki ba. Sha da manzan Allah daban yake. A yi hankali, a yi hankali, a yi hankali. Sha'anin ba haka ba ne. Ibn Abbas dan gidan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi wata nana cikin tafiya, shi kira sallah, jeji ana ruwa, ana ruwa, ana sanyi. Da ya je waje hayya as-salatu khairu minan, ya ce sallu fi rihalikum. Shi ya gama. Shi sahabai wayansu da ba su ji wannan hadisin ba sun ce, Abdullahi, gaya mana ma wa ya saka ka wannan hadisin da ka ce mu yi sallah gidan, wace dalili? Wace dalili ka dogara kake cewa ranar Juma'a na sanyi ka ce mu yi sallah gidajen? Ya ce haka manzo Allah ya ba mu labari. Sannan ka sake shi. Dan gidan manzo Allah ne, manzo Allah ya masa addu'a na ilimi. Amma da yayi wannan tise shi aka yi, wai sa ka wannan aiki. Na Aishatu radiyallahu anha, manzo Allah ranar da zai bar duniya abu biyu ya hadu da Nana Aisha: aswakinta da yawunta da kalman ƙarshe da manzo Allah ya fara tana Aisha ta hada ce rafiqul a'la, rafiqul a'la. Amma yayin da Sa'ad bin Abi Waqqas ya bar duniya, shi na Aisha tana ganin Sa'ad, matsayin da Sa'ad yake da shi da irin kaunan da yake ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aminu manzo Allah ne, a shigo da shi maza sun yi su masu masa sallah, tise su aka yi. Sahabai sun ce daga ina ne wannan? Sun san matsayinta, sun san wace ce ita. Sun ce daga ina ne wannan a shigo da gawa a masallaci, wace dalili? Ta ce ai kun manta ne, manzo Allah ya yi sallah Dan wani a nan a masallacin shi da ta kare kanta. Yanzu wannan barnan da ake yi, mu ce buga ƙirji ya ce shi ya sa a yi, za ka je gaya wa Allah. Za ka yi abu maka yi abun da akwai tsafta a ciki, ka yi madahin da abubuwan da za ka gaya wa Allah. Don yabo manzo Allah ba ƙaramin aiki ne, ibada ne. Salatu annabi ba ƙaramin aiki, ka yi ko Allah ya karɓa bai karɓa ba shanin ka kayi abin nan, amma ka shiga sabo a ciki, abu yana sai wuce iyaka, na so kuma ya wuce iyaka. Duk mutum mai hankali na kallon wannan al'umma, kuma abin da ba a ganewa shi ga gan ba wanda zai ci da su a bari. Daji ma suke ji cewa an yi dan a'a, da dan izala shi ba abin da zai kai ka. Izalan sai ce kara yi ko a yi ba shi ne abin ji ba, mai shugaban talikai fara shi ne mangana. Wai izala ko tarika ko wannan ba shi na gaban nan ba. Abin da kake yi zaka je ka gaya wa Allah. Sabi ma suna ƙwace kansu akan abin da za a jinjina ma Allah da manzansa, ka zo kana wasa da wasa da ƙwaya da abubuwa da kuma a ringa jinjina ma manzan Allah kalmomin da ba su dace ba. Amma manta ma wayansu daga cikinsu suna cewa su Allah ne. An kiyaki wannan kalman da an ce Allah ne, sha ringa wani yunkura na wani maganganu wai su kalmomi. A ji tsoron Allah, karɓar kalla wanda dai shirye mu. Nak da mutum karatu gashi ya tabbata, amma macinin sun ci karo da juna, sha nemi mafita. So abin da suna na Aisha suka yi kenan. Ta nan zo an gaya masa cewa ga fatawa abin da Sayyidina Umar ya faɗa cewa mamaci ana azabta da shi don kukan iyalansa. Shi ne na Aisha ta can jika Sayyidina Umar, ai karatun ba haka yake ba. Ba kwa karanta aya ne Allah ya ce wala taziru waziratu wizra ukhra. A'a, mamaci shi ya tafi, in wansa sun yi kuka sha doki laifin kuka a sa wanda ya mutu, ya ce ya ci karo da nasi. Nakdi take yi na ilimi. Kuma labarin da ya zo wajen shi na Umar, ana ga wani babu tahzir ne. Shi na shi cewa in ka gan wannan hadisin yadda manzo Allah fare shi ba haka aka yi sama sai na Umar da dansa ba. Ana nufi arne wanda ya bari yan uwa, ya bari ƴaƴansa, danginsa suna kuka, dama sunansa ne, addininsa ne, to za a azabtar da shi akan wannan. Amma ba musulmi ba. Musulmin da ya umarta to shi abin zai shafe shi. Amma mutum ya mutu bai sa iyalansa ba suke ta wannan kukan, wannan abun Allah ba zai kama shi ba. To shi ake kira naqd butun. Ga ilimi, ga ilimi a gari. Wannan karatun da muke karantawa zan gama gan in ka doki shi akwai ya ci karo da wasu nusus, sha neman mafita. Amma abubuwan da ake yanzu matasa a warin ku yi sanyi, ku ne dodon masu taba sahabai. Tunda kuka tashi ba ku yadda ba a taba sahabai manzan Allah, wannan shine simanku. Amma yi sanyi, eh wallahi, inuwa safe ba jinsa, inuwa yamma shine inuwa. Don safe ba zafi. Ku tashi ku kare Qur'ani, ku kare sunan manzan Allah, ku kare iyalin manzan Allah, ku kare wannan addinin nan. Wala yuyuyu yana so ya rushe addini. Kuma jama'a yuyu duk wanda ya lalace, wanda ya lalace shi fake da wani salatu annabi. Nan ba daidai ba ne. Salatu annabi, ka yi salatu annabi kuma ka yi abin da manzan Allah yake so. Kar ka mai da addini manzan Allah wayo da wani abu. Son manzan Allah shi na addini ma baki ɗaya. Duk inda ka yi ibadan baka son manzan Allah, aikin banza kake yi. Amma ya suke son sa? Son manzan Allah ba kamar sarkin Kano ba ne, ko yanda ake son abin da ya shafi Tinubu, 'yan siyasa suke son kayansu. Ba haka yake ba. Son manzan Allah ibada ne. Shanci da kai kai, in ba ce ka yi ban ka yi, in ba ka yi sa ba kuma asara za ka yi.
Yake cewa wani mutum ne yake cewa, yana cewa fakara rajulun min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam ina alayya nazaran. Yakin da aka yi na abin nan Hunain, babban yaƙin ne manzo Allah ya yi shi bai daɗe ba, shekara 2 ya bar duniya. Don Fathu Makka aka yi, kuma arna sun sa shi a gaba. Yana kira Fathu Makka, fato duniya ne ma baki ɗaya. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya abin da zai yi, Allah ya goyi bayansa, addinin Allah ya tabbata. Wani mutum ne da aka ji mutum ba shi da wani abu, shi kashe musulmi. A cikin ruwayan Buhari, wani sahabi da safe na ana ta kashe musulmi, shi ya je gan wani ƙato ya nada wani musulmi, ya takura shi, ya nada shi, ya shirya zai yanka shi. Kafiri ne, yana da ƙarfi, ya ci ƙarfin musulmi, ya takura musulmi, ya nada shi zai yanka shi. Shi wanda ya zo musulmi bai kai wancan ƙarfi ba, arne. Shi kuma ya zaga baya, shi ya doki takuba, shi ya duba arne. Yayin da arne ya yi shirya zai kashe wannan musulmin, shi kuma ya zaro takubin, shi ya tsare arnin bayansa a wuyansa. To amma saboda ƙarfin da arne yake da shi, an tsare shi, amma shi da ya tashi a tsaye, ya tashi ya bari wannan, ina sai bi wannan ya kashe shi. Amma sare shi da wannan ya yi na biyu, ya sare shi kafin tashi yunkure zai kashe shi, shi mutuwa ya same shi. Dan nan an sha wahala wurin. To shi ne kisan da yake so. Ana gan wani na bin musulmi na kashe su, ana gan ina bin musulmi na kashe su. Shi wani musulmi ya ce, Allah yarda na gan wani zan kashe shi, na same shi zan kashe shi. Da da aka ci nasara, sha na zuwa na musulunta yan Hunain da mutanen Makka, sha ka kawo wannan mutum. Shi ke cewa fakara rajulun min ashabi nabi sa inna alayya, na yi bakance, in ja Allahu bi rajul, inda wani mutum da yake ta bi mu yake kashe mu, alaiz ja'a munzur yau, tun da aka fara waye gari yau, yaktimuna, shi ke bi mu yake ta kashe mu, la arbana unka, ni ma zan kashe shi, ba ka abin ba zai yi ba. Fasakata rasul sallallahu alaihi wasallam, bai ce masa komai ba lokacin da ya bakancin, tunda abu ne lokacin bai faru ba. Waji'a bi rajul, ana cikin wannan shi musulmi suka ci nasara, shi aka zo da wannan mutum. Falamma ra'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi wannan mutum yanda aka zo da shi ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi arnin da yake ta kashe musulmi. Fakala ya rasulullah, tubtu ila Allah, na yi tuba, na daina abin da nake yi, kuma gashi yadda ya kashe musulmi da yawa. Ce ya rasulullah, na yi tuba. Fa amsaka rasul sallallahu alaihi wasallam lam yubayi. Anan za ku ja layi. Da ya faɗa wannan kalman, shi manzo Allah ya shiru, bai masa mubaya ba. Saboda me? Liyafiya al-akhar bi nazrihi, bi ma'ana li an yafiya ba da munbana mudari'i ne. Li an yafiya mudari'i ne aka nasabce shi can, liyafiya bi ma'ana li an yafiya, al-akhar shine fa'ili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shirun da yayi da bai hamsa masa ba, domin a cika ma wancan sahabin bakancen, ma'ana ya tashi kashe shi, a kashe shi. Ina ba ta gane. Fakala fajala rajul ya tasadda li rasul sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan mutum sahabin ina ƙoƙari, ina kai kawowa, ina wuce gaban manzon Allah, Sallallahu alaihi wasallam iji mai manzo Allah zai ce da shi, tunda an san barnan da shi wannan mutum yayi, arnin abin da ya kashe mutum a cikin wuni ɗaya kawai izo ya ce ya yi la ilaha illallah, duk wannan laifin ya tafi ya kashe musulmi da yawa. Li ya amurahu bi katlihi, shi wanda ya bakance sahabi ina sa ne rai ne saboda su sahabai ba sa gaggawa. Ga an kawo mutum kuma ya ce ya musulunta, shi kuma ya bakance a can zai iya kashe shi, amma yana ga abun ya fi karfinsa. Shi ya ji umarni a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi zai yana wuce gaban manzan Allah, ina ga mai manzan Allah zai ci, kuma tun da manzan Allah ya ji cewa wannan mutum ya kashe sahabai da yawa, ya ga manzan Allah ya shiru sallallahu alaihi wasallam. To ina ga manzan Allah umarce shi kashe shi. Fakala inni, shi ya ce mutum ya ce falamma ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu lam yasna shay'an, yayin da manzo Allah ya ganci wancan da yayi bakancin ina zaune bai zarce da komai ba, shi kuma yana kallon umarni manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. To annahu lam yasna shay'an baya'ahu, shi manzo Allah ya ma mutum baya. To wajen da na ci ku gyalla ya zo a nan shi ne karatun zan zo kansa. Bayan gama wannan, shi mutum ya keɓanta da manzo Allah, shi ya ce fa ka sahabin kenan. Fa kana rajul ya Rasulullah naziri, menene hukunci bakance na? Ai na gaya maka ce wannan mutum na fa wanda ya kashe musulmi na ta bin su yana yanka su, gashi ya zai ya musulunta, ni kuma na ce kaza kaza, wane hukunci ya shau kaina, ya kawo kaina? Fakal inni lam amsik anhu, wannan magana manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, je a jisu shaka ce manzo Allah ya ce to yayin da ya zo ya ce, yayin da ya zo ya ce na yi tuba, ba ga na yi shiru ba mun zai yau ni na yi shiru ne saboda me? Ilali tuwafiya bi nazarka, don ka kashe shi ka cika bakance ka. To wannan shine jumla. Na ba ta gane. To inda baya jin tsoron Allah irin su irin fahimta Jabbar da yan Shi'a, sai ce ga su doki waɗannan su bibi karatun sun ga soki magabata. Magabata ba masu bai ba ne, malamai hadisi ba masu bai ba ne, amma Allah ya kiyaye addininsa da sahabai da mazaji wanda kurakuransu kaɗan ne. A ta soke hadisai na gan yan Kur'aniyun da yan tatsi ne suke ta soke aji. A'a, wanda kuke cewa sun rubuta hadisi sun yi kuskure, ai suka rubuta Kur'ani. In ba dan tasiri bai san abin da ake ba, Kur'anin baki ɗaya sahabai suka rubuta shi, su suka haddace shi, suka rubuta shi. Kun zo kun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai fassara Kur'ani ba, duk abin da ya zo waje manzo Allah hadisi ba za a yi amfani da shi ba. Amma ku ku zo ku ɗauko sanda ku sai a titi alif lam mim alif lam mim. A'a, kai zaka fassara Qur'ani, amma manzo Allah ba zai fassara Qur'ani ba. Ba katu mai shan burkutu ba zaka yi wannan magana. Kai ka isa har ka fassara Qur'ani da yarenka bobawa, amma manzo Allah ba zai isa da sako ba. Umarni nawa na Allah ya ce isa da sako, da wani yare zai isa da sako? Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Ina alaina menene jama'u menene? Okay, Allah zai tara maka kuma ka isa da saƙon. Shi wannan saƙon baki ɗaya ci na hadisi. Kun ce wannan hadisin kwata-kwata a yar babu hadisi, amma ku kun yadda ku fassara wani yare. Sauraka munakasha da dan tasini ma ba shi ma'anan ba jahilci yawa ba. Kalma da me ya san me yake yi? Addinin baki ɗaya ke so ya rushe. Wanda kake tuhuma Sun rubuta hadisi, su suka haddace Qur'ani. Ai wani bin nan na fatan gane. She ce fakara rajul ya Rasulallah naziri bakance na. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ji hadisin fa, inni lam amsiku anhu munzir yawm illa lituwafiya bi nazirka. Na yi shiru ne domin ka cika bakancenka. Shi mutum kuma su sahabi duk inda abu da ya kai da kyau, inda gaba manzana ne ba sa garaje, ba sa garaje. Shi da abin da ya zama munkari wanda suna gan zai bakanta ma manzana salatu shi nan ne ba za su bari ba. A gan su shi na Umar suke tashi wata na kamar za su kashe mutum a gaban manzana salatu, ba za su iya ba, ba su iya ba. Mutum da ya zo yake fusara a masallaci ba su jira manzo Allah ba, suna ganin yi wannan bakanta ma Allah da manzansa ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za su tashi su hana. Cikin hana ne bai daidai ba, shi manzo Allah ya gyara masu. Sai lokacin da aka kawo wannan sahabin da ya fita wasika ya aiko maka, ba wanda ya sani la kowa, shi dai Allah ne ya sanar da annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Ana kawo shi sahabbai a cike a wurin. Abin da ya bishe na Umar zai buɗe baki ce munafiki na share kansa, ya tona shirin mu. Manzo Allah kuma yana da wahayi, bai ce ko ya ce shi yayi juye baya bai maka mai ji mangana shi na Umar ba, saboda shi baya bayani shi da wahayi. Nabiyyu bi ghairi wahayi la yatasarraf. Shuru yayi ce wani me yasa kai wannan? Manzo Allah yana da tabbas Qur'ani ya hadisi ne, Allah ne ya gaya masa abin da ya faru, amma ya ce wani me yasa kai haka? Ya ce manzo Allah dan saurare ni, kaza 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 kaza. Mangan ya ce mangan ka daidai ne amma kai kuskure, abin da ka fara daidai ne amma kai kuskure, ba haka ake yi ba. To sahabai haka suke, ba sa garaji sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ce ni na yi shiru ne, na jira ne in ga me zaka ce. Fakara nabi sallallahu alaihi wasallam innahu laysa lin nabi. Shi mutum ya ce a'a ya rasulullah, an la amdita ilayya, ba za ka mun ishara ba, ko da annu ko da ido kamar yadda kuke yi, ka yi haka don a yi barna? A yi barna. Yanzu ma yadda ake sata wara na ake gaya wani yaro ya gama sallah ya ce an sata masa waya. A sha na sallah sun zo ba sallah za su yi ba, su biyu shi suka tura liman ya ci gaba yana sallah ya manta da wayansa. Tura shi a gaba ya suka ɗauki wayansa suka tafiya su. Sata gonaye ne. Yake cewa fakara nabi sallallahu alaihi wasallam inni laysa li nabi an yumdiya, ba zan iya yi maka ishara ba, na yi haka na ha'inci. Kara Abu Galib mai sanadin sa'atu an sani'i Anas, an gama kenan, an gama wani karatun kenan. To abin da Anas ya yi dan gidan manzana yana tun ina shekara 9 yake gidan manzana, amma yi wani abu na kitab janayi wajen janaza nan ya kai shekaru, Anas ya kai shekarun da dole a saurare shi. Shi da Allah ya bashi ya yi shekaru fiye da shekara 90, ya tara ‘ya'ya da jikoki sun kai 100 da wani abu. Saboda addu'a manzo Allah da ya masa, ya ce Allah ka raya mana shi, ka bashi arziki, ka bashi ‘ya'ya. Shi da Anas ya gan wannan kafin mutu. To amma duk abin da ya yi sahabai sun ci shi. Don ku gane bid'a fa, duk abin da Allah da manzo Allah bai ce a yi ba, ka a yi shi. Kuma a bambanta menene bid'a da abin da aka ce. Na ga wasu jahila ce ai musabaka Qur'ani wai bid'a ne. Ba sa ma tarifi ne menene bid'a, ai tarifi menene bid'a, me ake nufi bid'a ne? Kafin ka suko da musabaka da wani, menene bid'a ne? Ya sai su samu ɗaliban da ba sa karatu jahilai ana ta yarda a'a Me kake nufi bid'a Qur'ani musabaka? Ka fahimce me ake nufi. Sa mutane tashji'i, karanta wannan, yi kaza, ka koyi kaza, in an yi kaza za a maka kaza. Suna manzo Allah ne ma. A tafagen yaki manzo Allah yake ce da su, wani in kai kaza kaza ne, wani kaza. Kai an je Badar, za sabai manzo Allah kanana suna son shiga fagen yaki, suna da shekara 14 huɗu, ko yana sai tafi. She manzo Allah ya ce ta koyi kokawa, wani da wani koyi kokawa, wanda ya kadde dan wansa ya shiga. Aka yi kokawa gabansa, wanda ya kadde dan wansa ya ce kai ka ɗauko takuba ka shiga. Ba kwa karatu koka ya ce ku yi. Abdullahi ibn Abbas yana sai ya shiga, wannan yana sai ya shiga, ce ai babun baligi ba ne, masu ƙarfi muke nema nan, ku yi kokawa. Menene wannan? Musabaka ce na waje alheri. So na manzan ne jifa ma sahabai akwai ni ce ya kama musulmi, menene shi? So nawa ne ce a hau abun hawa a gudu a je kaza? So nawa ne a ta kafirin da aka kama sa fagen yaki ya ce duk wanda ya koya ma yara kaza a yanta shi. Dan na zana ce yaron ka haddace kaza za a baka kaza, shine ka sa shi a bid'a. Bid'a shine kawo abu a cika ajini kuma da sanya masa lada daidai da abin da Allah ya sauka da shi, shine bid'a. Ba wanda ya saka ka har ka bashi lada. Kuma mana Allah ya yi tashji abin da ake karfafawa. A ce wai musabaka, musabaka Qur'ani labudda minu a ce da shi wani kai kaza dan kan kai kaza zan siyo maka keke, wanda ya kaza zan yi maku kaza. Tashji ne wannan, ina cika addinin mu. Shikenan shi ya ce an gama kenan. Kala Abu Galib, shi Abu Galibun nan zai tise Anas. Sun san waye Anas, amma shi an masa tambaya ya abin da ana gani ya saba abin da su suka gani. Fasatu as sani Anas, na tambayi Anas fi kiyamihi alal mar'a inda ajzatiha, don mene ake ma matan sallah aka je daidai da sakiyanta? Anas, wannan sallah da kayi ko da gidan manzan Allah kake, matsayin da kake da shi, mun ga mata ce mace, she mun ga kaje sakiyanta ka saya kai kabbara, min aina laka hal? Wannan naka tunanin ne ko ajini? Ba mu gane ba. Mace ka tsaya sakiyanta. Tambayi Anas, me yasa ka yi haka? Fadathuni annahu inma kana li annahu lam takun nu'ash. She mutane da suke tare da ni suka ce yayin da aka kawo matan babu makara. Kaga lokacin wahala makaran ma babu, an baita a cikin wannan. Shi da ya tambaya mutane suke ba shi wannan labari, labari ne aka ba shi labari tambayansa, wai su suna samanin haka ne, amma shi suna manzo Allah bai warware a can ba. Shi masu gaggawa suka ba shi fatawa cewa matan na abin da ya sa Anas ya yi haka, inna lam takun nu'ash, ba cikin makara. Fakana Imam yakum hiyalan ajzatihi, she Imamu isa daidai a tsakiyanta, yasturha min alqawm, don isitirce shi ga mutane. To haka masu fassara wanda suka gani suka fassara. To amma hadisin can ba haka yake ba, suna manzo Allah, suna manzo Allah ne haka. Da wanda ya mutu, wata mace ne ta mutu a cikin abin da ya shafi nifas, manzo Allah kuma ya zama suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi na hadisi. To dole ne tun da karatun a waje Abu Dauda ina ganin hadisin isnadinsa ya inganta, to zai nemi mafita, tunda ba zai gaya maka ba, kai talibi ne, akwai wani karatu da ba nan yake ba, kuma yana so ikama wancan karatu, ikaro akaransa ya zo da shi iwaye ma kai.
Don kan nan gaba ka je ka since wannan, ka ce me yasa Abu Dauda ya yi wannan. Saboda haka irin karatu Abu Dauda da sauran tafai, talibi shi kafinci wai su karatu kafin ka iso. Shi sa kulzinci Buhari da Muslim. Bayan kun fahimci su Bulugh Maram da Umdatul Ahkam, za ku more. Wallahi akwai yan wadda Allah ya ba su ilimi, babban talibi salafi a Misra, almajirin Albani, ya ce ba littafin da na zance kamar Buhari, kullum a cikin saniki ban da wani littafin nan. Kuma shi ka ce ya zama malami na fita hankali. Don kana karanta Buhari kullum ne shi ka gane wasu hukuncin da da baka da shi. Abubuwa ne daban-daban za ka ringa fahimce shi daban. Ya za a ga ilimin da kake da shi ba shi ne yau ba. Sa ji Buhari da ya zo ya ce sallan duk abin da nafilan da ya shafi safe rana raka biyu ne. Wani abu yake so ya gaya maka, amma shi ya gyawa hankalinka tukun. Babban babu ya bawa ba ya ce kai kaga duk sallan nafila inda rana ne sashi raka biyu ne kai salama ne, kar ka hada huɗu. To zaka ta cewa me yasa, saboda me? To shi koro maka ji kafin ka gai ƙarshen shi ka sallama masa, ba zai ce ma komai ba. Shi duk farko ba wuri ɗaya ba, ya kawo maka wannan, shi kawo maka wannan, ba zai ce ma komai ba. Sannan ya sake ka, ka ta fama da kururuwa. Haka yake ta tafiya. Ai Imam Bukhari Allah ya bashi. Ike cewa haka suka fada. Shana suke cewa ai akwai hadisi ne manzo Allah ya ce umirtu an uqatila nas, an hore ni yaki kafirai makiyan Allah, ata yaqulu la ilaha illa shi ce la ilaha illallah. To waɗannan hadisan shi ɗan Boko Haram suke rikewa. Aya da hadisi in baka san yayin da ake faɗa su ba da yayin da ake kwadaita musulmi ba, za ka yi barna. San ka doki Bakara da Suratul Anfal da Suratul Tauba da Suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka zo wannan wuraren wasu ayoyin suna nan baka san sababin da yasa ake faɗa ba, to za ka yi barna. Haka wasu hadisan suke. Umirtu an ukatila nasa ata yaqulu la ilaha illallah. Ashe duk wanda na hadu da shi a titi arne, na ce kun la ilaha illallah, ya ce ba zan ce ba, shin kai shi lahira akan wannan karatun. To akan haka Boko Haram suka tafi. Ai duk mutum ya tafi lahira inda bai ce la ilaha illallah ba. Shi ka duba yaushe yaushe aka faɗa wannan, yayin da manzon Allah a Qur'ani ke cewa ku kashe shugabannin kafirai, ku kashe shugabannin kaza. Yayin da sun takura ma musulmi a Madina, sun hijira, sun kashe musulmi, shi Allah ya ba su dama. Shi na Allah yake ce da musulmi ku daina sako-sako, ku rama, ku gama da waɗannan. Amma kana gan cewa waɗannan ayoyin da suratu Bara'a shine sai ga mu'amala da manzan Allah da kuma wasu kafiran ya saba da wannan da kake karantawa. Ai shi da waɗannan ayoyin suka sauka, shi zai fato Makka kuma ya karɓa wanda su ba su ce kalma la ilaha illallah. Ai an dokko mutane dangin da suka zo suka yake shi, suka fasa makori. Ka ce umitu an kwatila nasa, an zo da su. Qur'ani kuma ya ce a kashe shugabannin kafirai, shi ya zo da su da mutanen Makka da dangin da kafiran wanda suka basa, sun ce mu ba zan ban musulunta ba, amma za mu raka ka. Shi ƙyale su. To kai ne baka fahimci ayan ko shi ne bai fahimta? A shi bar ne fita ga ayoyi na can suratu Bara'a. Shi sa talibin da kake gani kullum na cikin Bara'a, to ku jira shi, za a yi abubuwa an ba shi da malami da suratu Muhammad.
A sake maka aya, shi ka duba yaushe ne ake wannan magana. Yanzu mutane ne a ta bayan manzo Allah ya masu shafa'a, ya ce ku dan bani kayan in je yaki, sun ce Muhammad kwata za ka yi. Su ne dai Allah ya fara cewa kashe su a can Suratu Bara'a da Suratul Anfal. Shi ya zo ya karɓe su, shi ya tafi da su fagen yaki. Da ya je fagen yaki kuma ba su musulunta ba, har ya ci nasara ba su musulunta ba, shi ya ba su kyauta. To da kowane ayan da wancan da ya ce a ta kashe su. To amma koyaushe baka da malami, kwaso nan kwaso nan, barna za ka yi. E shi za Boko Haram zai ce umitu an ukatila nasa, ce da ko ukatilu kafatan, eh kafatan ka kai manzo Allah fahimta ne. Saboda haka wanda bashi da malami zai sha mamaki. E shiru ayoyin yadda aka sako da su da abubuwan da suke. Yayin da aka ci nasara ma an takura su, an zo an kashe su, kuma an ci nasara, shana soko-soko. Shi Allah ya ce ku tashi a tsaye, ku yake su, ku gama da su. Rawar bara'atu nan da Allah ya sauko da shi nan Maka, sulhu aka yi da su, suka zo sun warware sulhu, ana da ƙarfi, kuma ba warware na sulhu ba za a zo a haji, manzo Allah yana yi na gaskiya, suna yi na sirara. Shi Allah ya hana su. Amma da ya je shi ke na duk kafirin ne ya kashe su ne? Eh, ba duka ya kashe ba. Shi kana da malami zaka fahimci ayoyi. To sha nasu yake cewa a'a, in dai haka ne, in dai wannan hadisi ya tabbata, to umitu an ukatila ya an share shi, an share shi. A to kuma a nan ne malamai za su shigo. Eh, ha kawai ake share shi, a duba matsayinsu mana. Wannan hadisin jikin sha na Tirmizi ne, jikin sha da wasu littafai. Waɗancan hadisin da ya ce mutum ya riga ya faɗa kalmar la ilaha illallah ya samu kariya, Kur'ani kawai ne bai ruwato shi ba, Kur'ani mai zuwa kan manansa, amma hadisai duk kutub sita sun ruwato shi, kai da taziri ma. Mutum ya duk abin da ya yi ya ce la ilaha illallah, magana ta kare. Ya za a hada shi da wannan? To saraka wannan hadisin ko da ya inganta sanadan matinan ya ci karo. To kuma malamai suna da abin da ake kira naqd butun. Tun da Buhari da Muslim sun ruwaito, sun sa Usama gaba, kuma abin da wannan mutum ya yi shine wanda Usama ya kashe ya yi fiye da na wannan ma. Amma manzo Allah ya ce Usama, me zaka gaya wa Allah kalma la ilaha illallah? Kuma nan zaka fahimci umitu an ukatila nasu nafa ba sake ke ba, ina da lokacin sa ne, ina da lokacin sa ne. Saboda haka shi kana da malami zaka zama lafiya. Shi sassabai kullu a cikin tambaya suke. Qur'ani gwamnati ne, shi ka tambaya zaka fahimta. Don ka riƙe wannan umitu an ukatila nasa, duk arnan garin na shi kun yi legima da su. Kai kun la ilaha illallah, ya ce ba zan ce ba, shi ka yake shi, gobe kuma ka ta yi umitu an ukatila nasa ba. Ya haka ake. La ikraha fi din. Ibn Taymiyya yana da wani tafsir, ana ce da kai ku tafsir. Eh, juzi uku ne, an doki ɗaya, wani ya ɗauko ɗaya cikin ku, ban yafi masa bai damu ba. Eh, wala bai damu da shi ba. A wani ba ruwana. Da ya zo wannan wurin, mana zaka sallama ba wa Allah. Ya ce kafin manzan hijira sallallahu alaihi wasallam an samu Larabawa wanda 'ya'yansu bakance aka samu na addini. Shi mace ta ce in Allah ya bani ɗa ya rayu to zan sai iya addini. Inda sun haifa ana mutuwa. To waɗannan 'ya'yan sun tashi tun da su kafirai ne, mushrikai ne. To waɗannan 'ya'yan da suka yi bakace aka mafi yawa suna cikin Yahudanci, suna ciki, a cikinsa suke, sun shiga da yawa. To yanda addini ya zo birnin Madina, ana ta fama da su a gyawo su, She yayin suna so su yaki Yahudun su ƙwace yayansu. Shine kura ce la ikra fi jin, ku ƙyale su, ai za su gane abin da suka zo yi. Ƴaƴanku ku ƙyale su, bayana ya bayana, za su gane kowane addini ne. La ikra fi jin, kar ku tussa su, ganawa da nasa sun zo za ku gani. Na fatan gane. Don ka saya la ikra fi jin, ka rufe ƙofa, ai ƙarshe waɗannan Yahudu ma da kansu manzan Allah bai ƙyale su ba. So sun yi abin da ya saba wancan aya, sun ci amana, saboda aka yake su aka tashe su. To shi kana da malami zaka gane so nawa manzan Allah ya sulhu da su, suka zo suka ci amana. Shi ka duk wannan ya ce la ikra fi din, mutum zai kashe ka. Shi ka wannan ayan mahallinsa daban. Ƴaƴan ne lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi suna so su ci su, kuma manzan Allah yana ganin lokacin bai yi ba, Allah yana ganin lokacin bai yi ba, bayanin ilimi zai ɗauko yaran shiga da su a jinin su ba tare da an wahala ba. La ikra fi jin, bayana ya bayana, ka gan matsayinsa kenan. To amma yayin da za a yi yaƙin Badar, Ahzab, Yahudu suka ci amana, suka ci amana manzana, suka ci komai. To shi aka zo gida ba su ci nasara ba, shi ka ce la ikra fi din. A nan shi ka aje wani aya, ka nemo wajen da ya saba aka zo, ka nemo kuma masu cin amana. To haka abubuwan suke tafiya. A karon kallawo a nan shi sa ayoyin shi kana da malamin, in ba haka zaka yi barna. Nan ne wannan ayan da kage zai amfana, sha yake su dan ƙyale su barna za a yi. Amma yayin da kuma ka zo wani wurin da amfanin ankurin da hujjan zai bayani, to shi la ikra fi jini zo, ba na saka shi ba ne, shi zo. Wannan haka ake ta tafiya. Kuma ba rayuwan da yake fassara Qur'ani kuma rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana so ka fahimci Qur'ani, karanta siransa, rayuwansa, aikace zaka gane Qur'ani. Amma kawai ka ɗauko aya, ai shi sa Shekau da ya fito ya ce ni na kashe Jafar, mu ne muka yi. Shugabansa ina kurkuku aka kashe Jafar. Bayan an fito da shi, shi zai same ni. Lokaci akwai wani biyu kenan, ashe na tare da su. Security ne na iskancin security da ake yi, wanda Allah ya fi mu sani. Ya zo ya ce ana so a kai mu taziya, bai ce shi ba ne. Karfe 2 na zaune na fama da yunwa, mashi na ga motoci shi Muhammad da sun zo da pistole da abubuwa a cike, ni kadai na zaune. Ya zo ya ce ya zo taziya ne, ya ce man Jafar tun da an kashe shi baya nan. Motoci sun kai 5 da za a zauna, wani bindiga kanan ya faɗi. Ɗauki man sai yadda suke ba, saboda haka ban ji tsoron su ba. Ce ban da alaka da kai akan taziya. Taziya man Jafar mu da ban da alaka da kai, balman na shakka kuka kashe shi. Shi ya ce a ni ba na waje, ba na ciki. Yanzu aka fito da ni kwana 2 kwana 3 aka fito da ni. Ashe talibansa lokacin hankalinsa ya fara canjawa. Talibansa suka gaya masa cewa in ya fito yanzu ya ilani yadda Maiduguri ya da ko zafi, tunda shi na da hankali, ya ce shi kashi Jafar ba zai kyau ba. Saboda wurga zai taziya ce ya yuyuyu. Shi na kuma ma dokta biyu ke alhamdulillah. A ce dokta, kar ka yadda ka karɓi taziya wannan yaran in sun zo maka. Ya ce malam ba zan saurare su ba. Shi na buga ma Dokta Sani, na ce kama ku saurare su, ina zaune. Na ce ina shakka ko dai baka sani ba, a cikin ku na aka kashe Jafar sikan da aka yi. Ai ba mu da abokin adawa ba ku ba, me muka yi muku? Na ce duk zaman da ake yi skanki da Allah ni da shi alheri muke so da ku, ku bar wannan akidan ku faɗa. Na ce suna muka zama da ku, ku bar wannan akidan ba shi da kyau. Amma ka zo ka ce Ka ce wai kamar taziya. Muka shiga cikin maraka na tattaunawa, daga baya dai tsine juna muka yi, la'ana, eh, mubahala muka yi. Eh, akwai limamu a cikin dan ya kasa shi na zaune, akwai ɗaliban da suka raka shi, na san su, ba za su yadda ni da su mu haɗu yanzu su yi tuba, su suka raka shi. A lokacin an fara karkato a kara yara, shi na ce da shi to mu saya mun gya idan ko mun gane mutum na ce ga safa ma ga yanda yake, amma na san gaya maka mun gan ƙwaya ɗaya inda kan daidai kuke, to Allah ya tsine mana isa ku ci nasara kanmu, inda kuma batta da mutane da kuke yi da a wannan hadarin da kake yi, Allah ya tsine maku, Allah ya wulaƙanta ku a nan duniya kafin lahira. Aka ce ami ba yi wata 3 ba aka kashe. Ni na manta limam ya zo lalle yake gaya masa. Eh, kasu suka tashi. Inda suka fahimci ayan kure ne, ba su da malamai. Ka doko aya yadda ka gani dama ka fassara, ka doko aya yadda ka gani dama umira an katila. Kaga shi Abu Dawud yana gani a jisan sun tabbata, to ya nemi mafita. To amma ka duba kuma bi ijma malamai, Usama faɗa ma manzo Allah ya ce manzo Allah wannan mutum da ka gani na kashe shi, kalman fa ba dan Allah ya yi shi ba, ya kashe musulmi. Manzo Allah ya ce ka sage zuciyarsa ne, sage zuciyarsa ne. To wannan ya zai faɗa kalmar la ilaha illallah da ya kashe musulmi ne, bai yi kamar wancan ba. To wannan ruwayan Tirmizi ne. Malam zai iya cewa isnadi ya inganta, isnadi ya inganta, amma wannan isnadin bai samu wannan daman ba. Na fatan gane. Eh, wannan isnadin bai samu wannan daman ba, ba zai yi ba. Saboda ka in an ci karo sha a doko mutafakalai, to na inda sun ci karo a zahiri shi ka kaddama da mutafakalai. Wancan hadisi Usama, Buhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito, kai kutub sita sun ruwaito shi, shi mu dokko shi mu share wannan. Umitu an ukatla an sina nan, amma yaushe ake yin sai ina nan, ina nan. Wannan kuma cewa mutum ya yi kalman shahada a kashe shi bai taso ba, ba da wannan kofan ba, ba da kofan ba. Shi mutum ya akwai listin da sahabai suka yi yayin da kafirai suka musulunta, munafikai suka je suka musulunta wajen manzan Allah, suka dawo suka yi ridda Maka, suka tara suke taimaka kafirai, ake ta zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanda za a yi Fathu Makka, to su she na lissin su ce duk wanda aka same shi a kashe shi. To akwai wanda shi bai ci sa ba, zo ya makale Kaba, kalman shahada shi zai kece shi, amma bai fade shi ba. Shi da aka zo aka yi manzala, manzala ya ce a kai shi lahira, da kalma ya zo la ilaha illa saurayin shi, to yana saman Kaban zai yi hamihi la. To wanda yake da hankalin bai ba faɗa kalman ba, amma ya yi tawassulin da kuma ya fi ƙarfin kafircin da ya yi. Shi ya ji ɗakin kanwa manzan Allah, shi na abin nan Atika kanwa da na sai na Ali, ya sunanta Umu Hani, duk ya ji dugu-dugu za ka shi cikakken arne ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi ridda ya shiga ɗakin Umu Hani. Shi na Ali ya zaro takobi, amma saboda sahabai sun san me suke yi, da ya zo bai shiga gidan ba, bai shiga ɗakin ba. Umu Hani ya ce da Allah Ali kar ka kashe shi. Ya ce ai lahira za ka kai shi, ga abin da ya yi. Ya ce don Allah ka ƙyale shi. Shi na Ali na tsaye, a'a, da Ummu Hani da ɗakin baki da na Ali ne, amma ba za a yi garaje ba. Ummu Hani tashi ta je waje manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah yana wanka, ya ce salamu alaikum ya rasulullah. Lokacin manzo Allah yana wanka, na Fatima ta sare shi, ya ce wa alaikum salam ya Ummu Hani. Wannan ya nuna cewa ana wanka ruwa yana da zafi, ce a kara mu ruwa, kaka ce haya shi ana magana.
Tsirara ba komai, ka yi kalman shahada, ka yi komai tsirara ba wanda yayin fusa da bayan gida ne ba a sa yi kara. Shi manzan Allah, wa alaikum salam ya Ummu Hani. Sa Buhari malami ne da ya zai ba wa babi shin zaka iya mangana tsirara? Ya ce eh. Zaka yi ambato tsirara? Eh. Amma yanzu a cikin ka zuwa ruwa zafi a wurin kamar a wai ba za a yi magana ba. Da ya gama shi ce menene ya Ummu Hani? Ya ce Ali ne yake riyawa can akwai wanda zai kashe shi. Manzo Allah ya murmushi, an san kowaye ya yi barna. Ya ce a jarna ma a jarki a Ummu Hani. Kalma biyu. In wantaka wata na nowi sai na da girma. Take nan wa na arni ya shiga cikin dangi. Aka ƙyale shi. Sa yan wa zuciyanku ku sa rahama ciki. Duba mutum nan ya yi ridda, ya zagi annabi, ya sa ku yanganka sun zaga. To amma ya zo ya biyo hanyar da za a saurare shi. Shi na da ya ƙyale shi. To in kai wani tuba ne ba za ka yi inda kafafuwanka da ito su haɗu baki da ya tuba shi yi shi. Ya suka musulunta. Saka ki gan suna son manzan fiye da kansu. Ai masu mu'amalan da ba wanda zai iya masu. Shi na na sai a ƙofa. Shi Ummu Hani ta ɗauki wannan jumlan ta ji ta ga shi na ali cewa a jar na ma a jarki a Ummu Hani. Shi na ali ya manta kubansa. Shikenan an gama. Wannan shi na jini. Amma kai da matanka an ci kai hushi mai isa. Ni dai ba zan yarda ba wallahi, na saki ta saki uku wallahi. Ban yarda ba wallahi. Ko uban ne. Amma lokacin da yake zuwa kamfani yara yake ba su dan 5,000. Yanzu ya fara zagi uban. Ya riga ya kyankyasa ya gama. Waye ubansa? Dan gidan waye ne? Ya koshi ya samu kuɗi. Zagi yarin ya zagi uban. Yarin ya san arne ne fa. Ga abin da ya yi. Kalma ɗaya manzo ya ce a jar ma a jar ce Ummu Hani. Wannan hadisi Ummu Hani tana alfahari shi ta bar duniya. To ku ringa san kalmomin za ku ga yan uwa. Dan wanka ya ce ka dubi Allah ka fara kallo shin abin da yayin kayi akwai barna a ciki. In barna ne ba za a yi ba, amma ba barna sahabi ku bari. A bari. Ana ba ku hankuri wani lokaci in ba zalunci in ba cuta a ciki to ku yi hankuri. Amma ni ba zan yarda ba. Ka ga yarinya tana kuka, ye wa alhaji ya cika ya riga ya ora ma dan uwansa. Yarinya kuma take ba ta son sa. An ce alhaji ai ya hau sama baya mangana. Kalmansa ɗaya ne ya aura masa baya mangana biyu. Mangana 30 mashi kayi shi a lahira. Allah baya son zalunci. Addinin fa ba akhlaq in kana karanta su ka ringa ɗauko halin shi na jini. Me yasa kake karanta? Menene wannan saƙon? Shi zai sa ka zama mutum. To gashi kaga karatu da mun yi shi. To amma wancan karin waje malamin hada hadisi shi mun kaddama da hadisin Usama. Wannan mu aji shi yadda yake. Ko da sanadi ya tabbata. Ko da na zan ba fulatani na da abun cewa. Sacin da ya wuce ina ga ina girgiza kai. To ni kuma a shirye nake. A zo akwai bincike ne na baku, an ba da kuɗi, masu dukiya mu sun ba da kuɗi na ajiye shi, na gan shiru amma ba kwa son kuɗi, kuna kukan talauci. Shi sa nake tambaye ɗaliban ilimi da yan kasuwanmu, da ganga muke yi talaucin namu sayansa muke yi. In ka zauna gashi ya yi karatu, duk digirin na da ake da tafin ya karanta, in dai yana gyan harfi ka sai malami ne, ina da lafiya, ya yi aure, ina dan kiyamun lailinsa, kuma ina da halin nagari, ina dan son yan wansa. Me yasa ba shi da kuɗi? Me yasa baya tambaya wannan? Waɗannan da ya tattara ya neman su yayi, bar garinsa ya zo yana ta neman karatun, ita neman halin, ike sallah, duk abubuwan nan lafiya da halin duk ina da su.
To bai taɓa tambaye me yasa ban da kuɗin. She mai da kansa ba zai samu ba, zai zama mai maula ne albarkacin daren Juma'a. To abin da yake wahal da arewa kenan. Ko in ka je biyu kenan za a ga mutum profesa ne ko dan kasuwa ya saya abu masu sai littafin nan ya talauce she koma mai da kansa fakiri. Baya ci me yasa ne ba zan samu kuɗin ba, me Allah bai mun ba, ya bani ilimi, ya bani lafiya, ya bani hankali, ya bani tunani mai kyau, me yasa ba na samun kuɗin? Baka ɗauki hanyar ba. Ko ba za ka zama irin Amin Dantata ba, to Allah zai maka sutura. Sutura ne baka son sa. Kullum kana so ka zauna ne a baka. In kuna da mutum ɗaya a cikin dangi ko kirya shi. Annan shi ne. Wallahi a malam muna da aiki. Wallahi shi ne. Me yasa ba ka yi wannan tambaya? Mutum ya riga ya gama karatu a jami'a ya samu doktoransa, ya zo ya shiga biyu kenan, to an gama. Baya motsi sha albashi. Kuma duk mai albashi fakiri ne, miskini ne, cikakken fakiri ne. Allah, Allah, muna da aiki. Shi sa ka ga malamanmu a Madina mutum ɗaya shi gina al'umma. Bin Baz shi kaɗai a Madina shi gina al'umman da ba wanda ya gina, mai kuɗi ma bai gina ba. A duk duniya yana da taliban da yake tura masa arziki. Su yi kaza. Amma yanzu malam ƙwace kansa yake. Amma wannan ƙofar ya rufe. Ka ce malam shi zancen kuɗi makar ka tambaye shi. Zancen kuɗi shi ba hanyarsa ba ne. Ustaz ne mai koyar da ku da yayanku, yana da faso, yana da abubuwa, kuma yana ya san kamata karatun nan ba za a yi ba. San wani taimake ka mana. Kai kasuwan da wani mana. Sirrin da kake ganin lokacin ma Jafar ya fusaci a nan baya tankari kowa, wala kasuwanci ke. Tun da aure ya samu wani abu annunsa a taimako, shi ya kafa yana sai da magunguna. Wallahi wata na zai je Maiduguri dawo ko gaida indimi ma ba su hadu ba. Ana na zaginsa, an kai shi, ana ba shi kuɗi, an yi masa kuɗi. Shi sai ya fusata, shi wata na kamar ya kuka. Sai abin da yake faɗa ba haka yake ba. Kuna ga yadda muke zaune yanzu ya'yana da waje, wata an ji a farace zai kore wajen, mun ka 40 da wani abu. To in zauna a maula za mu ci a bakacin daren Juma'a a cikin ku yanzu ma yanzu wayoyi na wasu ba sa daukawa, saboda an ɗauka zan ce sun Nura suna nan a tattara wani abu a kai Maiduguri, ana gan waya na zai yi mangana yi abun kirki, to sha ki ɗauka waya. Wai ni ba zan nema ba? Me yasa ni ba zan nema ba? Yanzu nan da kun yi tunani ku zabi mutum 10 ku ce mu yi adashe, amma mu dafa Kur'ani mu rantse da Allah. Ban ce ku je ku yi ba fa, ku rantse da Allah cewa ba ce amana. Kuɗin nan mu riƙe, mu tara mu ba Alhaji dan ba Alhaji kama Alhaji Nura, mu kai mu fito kama 1000 ɗaya, mu ringa siyo abinci muna sayarwa. Ku gwada, ku gwada cewa kun yunkuro kuna yi, wa billahi lazim shan lai hada maka ilimi da kasuwanci da alheri. Amma kana zaune shi da baka albarkacin daren Juma'a kuma wallahi ba zai ma ba. Kullum shi an baka. Sai manzo Allah kalma da ya face yadin uliya afdal min yadi sufra. Kullum bani eh ba zai yi ba. Abin da munasaba dan wanku shi mai na karatu da kuke da an yi karatu da abun ya motsa shi ya zaro kuɗi mai kyau ya ce malam wanda ya bincike kuɗin a bashi. Kaga wani ya bincika, wani ya ce zai bincika. To wanda dan kudu ne akan wannan kuɗi zai bincike ko bai fahimta ba. Dan kudu ya san daɗin kuɗi tun da ba sadaka banza a can. Eh, amma mu yanzu a nan wa billahi lazim yanzu kamar malam ina cikin da ina zuwa kagan dan dangi ne walai ya talauci, wata na aka yi masa gobara, dangin da suke wuyan sallah kawai na sai wani zai kalle su ce mun zama ɗaya. Akwai wanda ya talauci aka gaya masa aka ce da shi yayi mun zama ɗaya. Zuciyar ba kyau. Saboda haka Ka doko alkalami gobe ka tambaye, shin ban da lafiya? Ina da shi. Waye bani? Allah. Shin ban da ilimi ne? Ban da hankali ne? To me yasa ban da kuɗi? Me yasa? Hey jama'a, Allah ya yi mana abin nan. Ai maulan ne ya yi ji daɗi, amma wallahi duk wata na wani mai kuɗi ya gaya maka magana, ai zaka bari. Allah zaka bari. Wata na ni da ban jafa, wallahi babarsa muke ɗauka mai mu sa mu yi karatu. Allah ya ji kansa, bawa Allah, Allah ya ji kansa. Da na ce da shi masallacin muke fara, na ce malam mu yi lenci mu gina masallaci. Ya ce malam ba zan yi ba, in ka yi zan bi ka, amma ni ba zan yi ba. Ya ce na dawo ni maraya ne, na yi karatun kura, na dawo daga jami'a na koya masu, ba wanda ke tambaye na nake ci. A nan da aka kore ni gidan haya nan, na je asibiti na nan, aka yi aka ce malami, aka ce kana da hawan gini. A ce ban da ma hawan ruwa barantana jini. Tashi aka yi. Eh wallahi muka koma can gida, gidan da na gina ba ta gaba ko ga macije. Haka muka tafi, an tashe ni nan. Me wannan da hawan gini, tashi hankali ne. Shi kuma wannan gidan da yake ciki, shi da aka tashe shi. A duk garin na ba wanda ya waiwaye mu. Shi wani talibinsa ya rasu, shi ya ce ku nemo gida mu samu. Amma wallahi malam bai madamu ba, duk yadda za a yi. Nema nema ku sa neman kuɗin kai zafi, amma Allah zai buɗe maku. Amma ku sa shi maula, shi albarkacin daren juma'a. A cikin kwakwan da ya tashi wallahi ko yana shekara 50, Allah zai buɗe masa kuɗi na mamaki. Talibai mu nawa ne da? Eh, talibai masu zakakure suna da hankali, amma hanyar da za su yi ba su ɗauka ba. Mai na zaune mai kuɗi ma bai fi shi hankali ba. Ku rinke kwankwasa ƙofa, amma abu ɗaya ne, ka zama mai amana. Allah cin amana ai ba za a je ko'ina ba. Ga dan wanku ya ɗauki kuɗi mai sabo ya baku, inda kudu ne, irin mutanen kudu ne, zai ce malai na kuɗin na yi bincike ko kariya ne, amma shiru saboda kudu ana jira da wani aka ba shi ya ce Allah ya saka alheri, ba zai aiki ba, zai aiki ba. Akan ka koma biyu ke mutum duk zakakun Allah ya bashi, shine professor, shine kaza, amma ya saya kan albashi da manya-manya turanci, kuma ka kyankyasa yaya. In ka je ka shiga gidansu wala za ka yi kuka. Ga turanci in zai yi mangana mubtada turanci labarin Hausa, ka kasa gane me yake cewa. To amma duk da aka yi na bashi da kokobo. A'a, an ce kana wannan ba za ka nemi kuɗin ba, ka dan hada neman kuɗin ka gani. Shi sa bature, in ka duba bature, duk abin da bature ya zo zai yi, shi ya ce ku hada jama'a, ku 10, ku 5, ku 10, ku 5, ku mu muke da wannan jama'a masu albarka. In ka sa ma, in ka zo ka tambayi hawarin a bashi miliyan 1000, zan ce a bashi. Dan hawarin ka doko sama ka kada shi, shi dai ma wuta ma ba zai ci kuɗin ka ba. Eh, ma don jafai, amma ya ci kuɗin ka ina. Amma ka taba shi jafai za a yi maka, amma ya ci kuɗin ka Allah. To suna nan da yawa. To don me za ka zo kana zaune ka tara kuɗin ka kaji dan wanka shi na karatu ina tare da mu yanzu, yau bai zo ba ne, zaro kuɗi ya ce gashi malam wanda ya ba da fatawan ba shi. Kuna rena kuɗin ne, 1000 yanzu ba kuɗi ba ne. Ai a karon kallawo aho. To akwai ni kawuna ne ya je ina tukunya nan Sabon Gari, shi je siyo rodi mota guda biyu a Lagos, zai kai shi Niger, shaka ƙwace abu a nunsa, akwai bashi. Shabu ya taba hankalinsa. Wata ne yana cikin dakinsa yana kwance, shi yara suna kan tagansa suna mangana miliyan 1, miliyan 2. Shi ya buɗe taga ya ce yaran daga ina ne? Ya ce ba ku da alwala kuna magana miliyan, ba ku da alwala. Fara taba hankali.
Cikin arewa ba san kiman kuɗi ba, a zauna a baya, a zauna a baya da kowa zai tashi nema. Shalle buɗe mana. Mai Jafar da ya bar duniya, wala da ya zauna rayuwansa haka shekara 10 zai ci sha ba tare komai ba. Ni na tattara komai, na san me yake da shi, kuma na san kowa ya shi. Kasuwanci ke, abincin da yake ci mai kuɗi ma haka yake ci, kasuwanci ke. Shi sa ba wani mai kuɗin da zai tinkare shi ya gaya masa abin da ke so. Yau ka gani Dr. Sani da kake gani tun muna Madina yake yin kwamfuta. Ka gan shi da naci kwamfuta. Zai yi kwamfuta ne i buga na Laraba ya samu kuɗi ci. Tun da daga ce yake nacinsa. Ni da kuka gani mayafi nake sayarwa. Mayafi. Eh. Har yanzu kuma na samu a cikin ku masu amana suna taimakan na yi. Shi in saya wani zage ni. Eh, to shi a zama, amma kuna kallon ayi malam yana daga waya, ai miliyan 5 za kawo. Ah, ye, mai kuɗin ka gaya masa yau, gobe ka gaya masa, jibi zai doki wayanka. Eh, ba haka ake yi ba. To daga yau ku sai Allah ya ba ku ilimi, ya ba ku hankali, ya ba ku lafiya. Me yasa ba ku da kuɗin? Shi ku yi wannan tunanin. Ku gane ba zai taimake ku ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yau duba addu'a.
Kuma mun yi fahimta malam ayyuka ne amma an yi gaskiya.
Allah.